Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Sannan ku da jami'an sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta Fatima Ɗan Borno. Masu saurare, kamar ko da yaushe, yau ma ga mu ɗauke da sabon labari kuma ƙayatacce wanda ya fito daga Fatima Zara mai suna Sirrin Rayuwata. Ni ma ba zan jagoranci karanta muku a cikin wannan tasha ta Fatima Ɗan Borno. Masu saurare, kasance tare da mu domin jin darasi da nishaɗin da wannan labari ke ɗauke da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sirrin Rayuwata, kashi na ɗaya. Motoci ne ke ta sharara gudu tsakanin titin Kaduna zuwa Abuja. Akalla motocin za su kai shidda ko ma fiye da haka. Dare ne mai tsananin sanyi cikin watan Nuwamba. Hazo ya lulluɓe duhun daren ta yadda ya fidda launi mai haske kamar haɗaɗɗen hadari, wanda ya takura da yawan al'ummar birnin tarayya. Ɗaya daga cikin motocin AIG, Assistant Inspector General of Police, El Mustapha Manir ne tare da matarsa. Kallanta yake cikin alhini da son sanin asalin damuwarta, ta yadda har ta takure kanta nesa da shi tana kallon hanya ta gilas ba tare da ta damu da ta kwanta a jikinsa ba kamar koyaushe idan suna cikin mota za su yi tafiya. Ya yi tunani ya kasa gano laifinsa gurin uwar gidansa tun bayan barowarsu Kaduna bikin wani taro da aka yi. Tana sanye da suwaita, ta rungume hannayenta duka biyu a kirjinta. Alamar tana jin sanyi sosai, amma hakan bai hana ta takurewa guri ɗaya ba saboda tana fushi da shi. Marmashi ya mara fitar da sauti bayan ya ɗauke dubansa daga gare ta. Jidda rigima, ko me za ta yi a rayuwa tana burge shi. Yana son ta sosai, so ba na wasa ba. Komai nashi zai iya salwantarwa saboda ita. Yana yi mata son da alƙalamin fati ba zai iya rubutawa a takarda ba. Saboda yaransa da ke cikin motar suna tsaron lafiyarsa, ya hana ya je gare ta ya rarrashe ta, tare da jin laifinsa har ake wannan fushin da shi. Jidda kuwa ƙara takure jikinta ta yi, zuciyarta na yi mata wani irin zafi ganin halin kowane kula da mijinta ya yi da ita a yau. Ta sa yatsunta biyu ba tare da ta bari ya gani ba, ta ɗauke wasu siraran hawaye da suka zubo a idanuwanta, tana ci gaba da kallon titi, zuciyarta a dakushe tare da tunanin iri-iri duka kansa. Wata sanyar ajiyar zuciya ta saki lokacin da ta ji saukar hannunsa cikin tafin hannunta. Ta juya tana kallonsa ta cikin hasken farin wata da ya haske motar. Ba ta ganinsa sosai, ta dai san ba ita yake kallo ba. Hakan ya bata damar janye hannunta a hankali, haɗe da ƙara matsawa nesa da shi cikin tunzuro baki, idanunta tab da hawaye. Jikinsa ya ƙara sanyi. Me ke damun Jidda? Me yasa ta canza masa haka lokaci ɗaya? Ƙarfe 11:30 na dare suka shigo garin Abuja. Diran motocinsu ya sanya Uwani miƙewa da sauri. Ta ƙara gyara fodar fuskarta haɗe da ƙara feshe jikinta da turare mai sanyin ƙamshi. Tamira take kallon kanta tana ƙara jujjuya jikinta. Ita kanta ta sani ta ko ina ta yi ba ta da makusa. Har take ji ma ta fi matar gidan komai. Amma me yasa El Mustapha ke ganin Jidda ta fi mace dubu a duniya ne? Me yasa ya yake ganin Jidda ce tauraruwa a cikin mata? Me yasa ya kasa gane yadda zuciyarta ta mata da ƙaunarsa har take kishin ƴar uwarta duk saboda shi? Ina son El Mustapha, da izinin Allah sai na aure shi. Sai na samu matsayi a zuciyarsa fiye da na Jidda. Jidda tana fitowa motar bata tsaya wata wata ba, ta shigewar ta kai tsaye. A falo ta ci karo da Uwani tana fitowa, kallon mamaki ta bita da shi wanda ya sanya Uwani dabar cewa, "Uwani, duk wannan kwalliyar ta mece ce? Ina zaki je da wannan daren haka?" "Anti Jidda, dama Yusuf ne ya zo, to bai jima da tafiya ba. Yanzu dama nake so na cire kaya na kwanta, sai na ji dawowar ku, shi yasa ma na fito." Ta faɗa cikin murmushi. Jidda bata bi ta kanta da zancenta ba, ta soma tafiya tana faɗin, "Na ji gidan shiru, ina Arham ne da Aryan ne? Sun jima da yin barci bayan sun gama rigimar neman ki." Jidda ta juya tana faɗin alhamdulillah, domin a yanzu babu abin da take muradi irin ta ga yaranta cikin ƙoshin lafiya. Ta haura steps, wani kallo ta bita da shi tana sauke numfashi a hankali. Ganin asirinta bai tonu ba. Juyawa ta ta fita harabar gidan inda ta tsinkayo sa tsaye, duk police sun zagaye sa. Da alama magana yake da su, yanda ta ga duk sun tattara hankalinsu da natsuwarsu tare da sun koyar da kansu suna sauraron sa. Wannan dalilin ya sanya ta dawowa falon zaman jiransa. Kai tsaye shigo falon, idanuwansa na kan wayarsa, da alama akwai abin da yake nema kamar mai sanyin waya ko wanda zai tura saƙo. Ƙamshin turarensa ya soma fusgarta, jikinta ya ɗauki rawa. Nan da nan wata irin kasala ta rufe ta, a inda take ji kamar ko yatsanta ba za ta iya motsawa ba. Haka zuciyarta ke ingiza ta tamkar ta je ta rungume shi. Bata san wani irin so take masa ba. "Barka da dawowa, yaya." Cikin dauriya ce maganar da kashe murya irin ta mai jan hankali. Ya ɗago nan idanunsa yana kallonta waɗanda ke ƙara ruruta wutar ƙaunarsa a zuciyarta. Cikin sakin fuska ya soma yi mata magana.
An same ku lafiya Uwani, ashe baki barci ba. Murmushinsa kawai tamkar ya barar da Uwani a falon. Da haka duk ƙarfin halinta sai ta kasa tankawa, illa girgiza kanta da ta yi, domin idan ta tilasta wa kanta magana a wannan lokacin, tabbas za ta iya bayar da mata, domin babu abin da zai hana mata fallasa masa sirrin zuciyarta. Bugu da ƙari ma bata ga fuska a tare da shi ba. Ba tare da ya bi ta kanta ba, ya nufi sashensa. Kallonsa take har ya ɓace wa ganinta. Ta ƙara kallon jikinta sama da ƙasa tana girgiza kai, tana mai tambayar kanta ko bai lura da kwalliyar da ta yi domin sa ba. Bai yi magana ba kamar yadda Jidda ta yi magana. Sai ta tuna El Mustapha yana da halin ko in kula akan kowa idan ba Jidda ba ce. Tana ganin Jidda ko me za ta yi sai ya yaba, ya yi godiya, amma saboda ba ita ce gabansa ba, ya kasa gano abubuwan da take yi domin sa. Jiki a sanyaye ta nufi ɗakinta, kuka take na zuci har ya fito fili. Ta yi kukan sosai, wanda tana ganin yin hakan kaɗai zai sa ta samu sassauci daga zafin da zuciyarta ke yi mata, kamin ta samu damar cikar burinta. Jidda kuwa sai da ta duba yaranta biyu, twins maza, masu shekaru shidda shidda. Ta yi masa addu'a wadda a cikin ranta tana fatar ta rayu da su har zuwa girman su kafin ta numfasa. Ta ja musu ƙofar ta nufi sashen ta ita ma. Tana cikin cire kayan jikinta ne ya shigo ɗakin. Ko ba a faɗa ba ta san waye. Sai ta yi ƙoƙarin shigewa toilet. Ya saurin riƙota yana kallon ta. Haba Jiddatul Musti, wannan fushin duk na menene? Na kasa gano laifina, ki gaya min. Ta ɗauke kanta gefe tana tunzuro baki. Bai yi fushi ba saboda komai Jidda za ta yi masa a rayuwa yana burge sa, yana son ta da yawa. Idan kuma ba zan samu amsar tambaya ta ba, shikenan zan bar ki ki yi ta fushin, amma ni ma zan yi fushi da kowa da komai a gidan nan har lokacin da zaki daina fushi da ni, ciki kuwa har abinci zan daina ci. Ya juya kamar da gaske zai bar ɗakin, ya san babu abin da ta tsana kamar zamansa da yunwa. Kamar daga sama ya ji muryarta. To ba kai ba ne? Sai kuma ta yi shiru. Ya juyo yana kallonta. Da na yi me? Na ganka da wata kuna magana, kuma ƙasa ƙasa kuke yi, har kuna dariya ma. Kana so ka ɓata mara ne kuma ka yi nasara, and what else? Sai ga hawaye shar suna bin kuncinta. Babu abin da ta tsana a duniya kamar ta buɗe idanu ta ga mijinta da wata mace. Tana da mugun kishi, kishi mai tsanani kuwa. Shi kansa ya san da haka. Ya salam, ya furta a hankali bayan ya dafe goshinsa da hannunsa na dama. Ya ɗago yana kallon ta. Kin san wace ce kuwa? Me zan yi da wannan matar, Jidda? Idan haka ne, me yasa ka ja ta can gefe? Inda ba kowa kuna magana kuma. Kuma na gama har da hannunka ta taɓa, baka hana ta ba. Saboda ke ne Jidda. Na san kishi irin naki. Bana son ɓacin ranki ko kaɗan. Ya sanya na ja ta nesa da mutane mu yi magana. Amma me yasa idan kishin ki ya rufe maki ido, kina manta ko waye mijinki? Please Jidda, don't ever doubt your trust in me. I give you my heart so honestly. Ta yi shiru bata tanka ba, sai dai ta samu natsuwa a zuciyarta domin ta yarda da mijinta ba zai taɓa mata ƙarya ba. Wannan matar ise Christian ce, matar Captain Johnson ce. Tana min magana akan abubuwan da yake mata ne. Bayan ya rabota da ƙasarta, ya zo da ita inda bata san kowa ba, yana cutar da ita. Tana ganin babu wanda zai masa magana ya ji kamar ni. Wannan dalilin ne ya sanya har kika ganni da ita. Maganar riƙe man hannu da tai, kin san su a gurin su ba wani abu ba ne ba. Halin da ke ciki ne ya sanya na ƙyale ta. Ta saki ajiyar zuciyarta tare da wani zazzafan iska wanda bata san ta riƙe shi ba sai fitowar shi ta je. Haɗe da langaɓe kanta gefe tana kallon sa, sai ce mata, "Please my dear, and don't repeat to act like that. I can't take it anymore, my dear. I'm madly in love with you." Habawa, da sauri Jidda ta ɗago kanta suna haɗa 2S ya ce, "Yes my Jidda, I love you. Please say something. I want to hear your sweet voice." Cikin tsanaki ta buɗe bakin ta ce, "I'm sorry. I'm sorry my dear. Ka yafe min." Ya ja dogon hancinta yana murmushi. Ƙurawa juna idanu suka yi for sometimes. At the end dai El Mustapha ya janye nashi tare da bata peck a forehead da kumatunta. "I love you Jiddana." Ta faɗa jikinsa tana dariya. Ya ɗauke ta cak suka nufi toilet. "Uwani, uwani," take kiranta cikin muryar ta mai sanyin gaske. Shiru Uwani bata amsa ba kuma bata ji motsinta ba. Hakan ya bata damar isa ɗakin nata tana kiranta. Babu alamar ta a ɗakin amma ta jiyo motsinta a toilet. Ta fita daga ɗakin, harabar gidan ta nufa, sashen masu aiki. Bata jima ba ta dawo tare da wata 'yar budurwa a bayanta. "Kin ga yadda su Arham suka ɓata falon nan? Kuna cikin gidan nan amma babu wanda ya tunanin gyarawa. Idan wani baƙo ya zo ya same ni a haka fa, ko shi mai gida? Dan Allah ki yi haƙuri Hajiya. Ba wanda ya gani a cikin mu." Ta yi saurin katse ta. "Wannan ba magana ba ce. Aikin ku ne na gyaran cikin gidan nan. Akai akai nake gaya muku.
Ku riƙa dubawa, idan sun ɓata ku gyara. Ko dole ne ni zan riƙa tashi kullum ina zariyar kiran ku akan ku zo an ɓata ku gyara? Idan aikin ku ne kun gaji da shi, ku yi magana a kawo wasu, a bar ku tafi mana. Insha Allah daga wannan ba za a sake ba, ki yi haƙuri Hajiya. Ki kira su Jamila ku zo ku haɗa hannu yanzu ku gyara shi. Kun sani a kowane lokaci baƙi za su iya zuwa gidan nan. Gida ne da ba a raba shi da mutane. Idan kun gyara nan ɗin, ku duba ɗakin su Arham ɗin ku gani ko sun ɓata. Ta juya ta fice. Bannan ta bi ta da kallo tana sauke ajiyar zuciya. Ko kaɗan Jidda bata iya faɗa ba, ko me za ta yi, da sanyi take masu. Babu takura ko tsangwama kamar sauran mata masu mukami irin nata. Ta zauna a hankali, ƙwayar idanunta na kan makeken ƙaton hoton El Mustapha da ke falon. Ba ƙaramin kyau yayi ba. A duk sanda za ta shigo falon sai ta kalli hoton ya fa ƙirga, ba don komai ba saboda kwarjini da yake mata. Ta tsinci zuciyarta a cikin begensa wanda ta san ko a mafarki ba za ta taɓa samun sa ba. Ba kallarta ba ne, ba ajinta ba ne. Ya yi mata nisan da har abada ba zai taɓa waiwayenta ba. Tana tsoron wani ya san da zancen koda a cikin 'yan uwanta ne masu aikin gidan ma, ta san asirinta zai tono. Yadda Jidda ke da kishi tsaf, za ta iya kora ta zuwa ƙauyensu. Wani ce ta fito da sauri daga ɗakinta da kallabi a hannunta, kallon Banan take cike da wulakanci. Ke, idan kin gama da falon nan ki je ki wanke man toilet, kwana 2 daban da ki wanke sa, har da ɗakin ma za ki gyara min kafin na fito. Ta fice fu da sauri zuwa sashen Jidda. Kallonta Banan ke yi har ta ɓace wa ganinta. Ya zina fuska ce haɗe da taɓe baki bayan ta juya tana kallon Jamila da ke shigowa. Yauwa, kamar kin san ke zan je nema. Hajiya ta yi faɗa yanzu a gyara falon nan. Ina Indo? Tun da ku nake nema. Indo ce kawai ban gani ba. Ban san inda ta shiga ba, suka soma gyaran falon. Da sallama ta shiga ɗakin, idanunta akan na Jidda. Anti, na ci kina nema na. Ina toilet ne. Kallonta Jidda ke yi. Kaya za ki kai wa Hajiya Ruhaima. Ta duba idan akwai abin da za ta siya a ciki tun kafin kayan su iso ta yi min maganar su. Ki kula da kyau uwa ne, na san ki da rikicin kuɗi. Marmashi uwa ne tai tana har haɗa kayan. Insha Allah anti, wannan karan ba za a samu matsala ba. Zan je da su har gidan ƙawayena na tallata miki. Na san za su siye. Marmashi Jidda tai ba tare da ta ƙara magana ba. Har ta gama har haɗa kayan, kallon ta tai. Anti Jidda, waye zai kai ni? Ibrahim ya tafi ya ɗauko Sara makaranta. Jidda ta tashi ta ƙarasa bakin windon ɗakinta tana leƙa harabar gidan. Kuma mota ta babu isasshen mai a ciki. Amma bari na baki kuɗi sai ki sa ko a hanya ne kafin ki ƙarasa. Wani ta washe baki, ba sosai ta ji daɗin maganar ba. A rayuwarta tana son ta ga tana hawa manyan motoci. Ta ganta da manyan ƙawaye masu ci da kuɗi. Ta ganta a cikin ƙaton gida na alfarma. Ta ganta da santalelen miji wanda ya more wa ilimi sosai kuma yake da kuɗi. Shi yasa take son El Mustapha domin shi ne irin mijin da take son samu. Jidda ta zuge zip ɗin jakarta ta ciro kuɗi 5,000 ta bata. Ki lallaɓa da su uwa ne, na san za su ishe ki. Kar ki jima sosai please. Kin san bana son yawan nan. Shikenan anti. Ta karɓi kuɗin ta ƙarasa bakin miro tana gyara ɗaurin kallabanta. Jidda bata damu ba, idan da sabo ta saba da halin uwa ne na kuri da nuna ita wata ce. Ta rasa wannan hali irin nata sam bai dace da tarbiyyar da aka ba su a gida ba. Uwan ta jima da fita kafin ta jiyo hayaniyar twins nata. Mami, mami, we are back. Marmashi ta yi bayan ta ware musu hannayenta duka biyu, suka je da gudu suka rungume ta. Ɗaya bayan ɗaya ta sumbace su a goshi tana kallon su da marmashi a fuskarta. Da fatan yau ba ku yi faɗa a aji ba. Arham ya dubi Aryan, shi ma kallonsa yake. Kallo ɗaya za ka masu ka gane cewa identical twins ne. Aryan ne ya yi faɗa mami, har da karyawa friend ɗina fensir ɗinsa ya yi kuka, shi ne ma na ɗauki nawa na basa. Ka kyauta Arham. Zan gaya wa Abba ya siya ma wasu masu kyau kuma ya je da kai Magic Land. Shi kuma da baya jin magana kullum yake faɗa a class, babu ruwana da shi. Tashi daga saman jikina, mun yi faɗa ko? Ba musu ko ya tashi, fuskar nan tasa ba yabo ba fallasa. Ya maza gefe daga gare su, ta ɗauki Arham tana faɗin, mu je Banan ta yi maka wanka, yaron mami da Abba. Ya kankame ta har suka fita, a tunaninta Aryan ɗin zai biyo su ne. Har ta kai Arham wajen Banan bai zo ba. Uniform ɗinsa kawai ta gani a ƙasa je, tana jin motsin ruwa ta nufi toilet da sauri. Zindir ta same sa a cikin jacuzzi yana ƙoƙarin haɗa ruwan wanka. Ta ɗaure fuska ta mau tana kallon sa. Fito, tun ban fara dukan ka a ciki ba. Ba musu ya fito. Haka ta riƙo hannunsa suka fito, faɗa ce masa sosai har sai da ya bata haƙuri kafin ta kai shi inda Banan take. Har suka zo cin abinci bai saki fuska ba, tunda an yi masa faɗa fushi yake yi, abincin ma ya gagara ci. Tun ɗazu sai juya spoon yake yi.
Suna haka Uwani ta shigo da fara'arta, bakinta ɗauke da sallama. Jidda ta amsa mata tana kallon ta. "Sai yanzu ke dawa, Uwani? Tun da azum is after 10 fa yanzu. Kin kyauta kenan?" "Dan Allah ki yi haƙuri, Anti Jidda. Wallahi Suru ta tsaida ni, wai sai na yi isha na ci abinci. Amma Anti Jidda, kin ga na yi miki ciniki sosai. Biyu ne kawai aka ɗauka bashi. Sai waɗannan da na dawo da su. Ba ta kuɗin nake ba, Uwani. Allah ya gani ba na son kina fita kina daɗewa a waje, dan Allah ki daina." "Zan kiyaye insha Allah." Ta miƙa mata kuɗin tana yi mata bayanin komai dalla dalla. Kallon twins sai tana murmushi. "My twins a ba ko shine ba magana." Arab ya ce, "Anti Uwani, na yi neman ki ban ganki ba, ina kika je ne? Dama na san zaka neme ni ai, shi wannan mai ke damun sa ne?" Jidda ta kwashe kayan ta nufi ɗakin ta. A yana ganin haka ya tashi shi ma cikin falon. Ya koma ya zauna, jira yake abban sai ya zo ya gaya masa tunda mami ta yi masa faɗa. Uwani ma shigewarta ta yi, Aram kuwa kekensa ya hau ya soma zagaye da ita tsakiyar falon. Jiniyar da motocin suka ji ne wanda ke nuni da dawowar mahaifinsu ya sanya Aram sakin keken ya nufi harabar gidan da gudu. Aryan kuwa ko motsi bai yi ba. A haka Jidda ta sauko ta same sa. Wani kuwa tunda ta ji alamar dawowarsa ta nufi toilet a gurguje ta watsa ruwa. Yau duk yanda za a yi sai ta fira da El Mustapha ko za ta samu natsuwa a zuciyarta. A salama ya shigo falon ɗauke da Arham. Sanin da zuwa Jidda ta yi masa da fara ya amsa. Yana kallon ta kafin ya mai da kallonsa ga Aryan. Ajiye Arham ya nufe sa. "Na san ba mai taɓa min yaro haka sai mami. Right?" Ya da kai yana kallon sa, idanunsa tab da hawaye. Kafin ya magana, Arham ya tarbe ce, "Abba, faɗa yayi a class shine mami ce masa faɗa yake fushi." Ya ɗauke su yana faɗan, "Mami ta kyauta sosai, Aryan. Menene amfanin faɗa a class? Idan ka ƙara dukan ka zan yi. Sannan kuma babu kyau fushi da mami. Tell her sorry." Sai ka hawaye shar na bin kumatunsa kamar wanda aka daka. Da ƙyar ya iya furta, "Sorry, mami." Jidda marmashi kawai ta cikin tunanin hali irin na Aryan. Bata san inda ya samu wannan halin ba. El Mustapha ya mai da kansa kirjinsa yana shafawa a hankali cikin sigar lallashi. "It's okay, kukan ya isa haka, kaji." Daidai lokacin Uwan ta fito sanye da hijab har ƙasa, sai kamshi take zubawa. Idanunta kyam a kansa kamar za ta haɗe sa take ji saboda ƙauna. "Ya yi sanda zuwa, ya aiki?" Ta faɗa cikin muryarta mai jan hankali. Kallanta Jidda ce tana nazarinta. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Yauwa Uwani, ga Aryan, a canza masa kaya zuwa na barci. Akwai school gobe." Cikin rawar jiki Uwani ta nufe sa ta karɓi Aryan. Babu abin da take so kamar ta ji jikinta ya haɗu da nasa ko da sau ɗaya ne. Kamar Jidda ta sani, ta yi ƙoƙarin tsaida ta. Ta yi amfani da karɓar Aryan hannunsa ta nufi Uwani da shi, wanda saura kaɗan ta kife ƙasa saboda baƙin ciki. Karo na farko kenan a zamantakewarsu da ta soma jan haushin Jidda. Ba tare da ta bari Jidda ta gane halin da ke ciki ba, ta saki murmushi mai cike da baƙin ciki da haushi cin kuɗi a zuciyarta kamar za ta kifa ihu. Aka ta karɓa Aryan ɗin ta riƙa hannun Arham ta ja su ba don taso ba. Ta nufi ɗakin su Jamila. Bannan ta miƙa wasu ta nufi ɗakin ta a fusace. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.